Yau watan mu ɗaya da yin aure cif cif, kwana 30. Wannan cikin da yake jikinki watan shi 4. Ya gaskiyar magana yake?
Kana nufin a nan gidan ne ke ta yi?
Maganan banza, maganan wofi, maganan shirme.
Wani irin uba ne wanda yake koran ɗansa ta kafin ya fito ya sha iskan duniya. Amma
After their wedding, she is 3 months pregnant. What do we call that? Miracle, luck, destiny, or ill fate?
Kin tabbata na ta ne?
Haba mai shari'a. Wannan wace iriyar tabbaya kake mata? Ka san fa duk cikin unguwan nan ba wani gida mai tarbiyyar gidan nan.
TJ Multipurpose re-emerges with another super package. Kuru Kuru.
Cikin minti 5 ka sa hannu ka ɗebi ɗumbin dukiyar da har iya rayuwarka za ka yi amfani da ita.
Wannan ɗakin da kuka kulle ni a ciki, idan da zai zamto shine ɗaki na ƙarshe da zan rayu har abada, wannan ba zai taɓa sawa in saka hannu akan wannan takardar ma da kake gani.
A tunaninka kenan. Kafin wani abu ya faru akwai wani ɗaya daga cikinsu wanda yake bijire maka?
Ina umartar ka da amincewa da buƙatar su.
Inquisition, interrogation, and investigation must take effect to find a solution for the confusion and arrive at conclusion. Kuru Kuru.
Me ya kani gidan nan? Ga gidan ba kowa daga ni sai kai.
Ki saki jikinki.
Hankali na kwata-kwata bai kwanta ba.
Saddam ya yi amfani da wannan dama, ya bi ta hanyar da zai bi cikin dabaru har sai da ya samu zuciyar Islam kuma ta amince da shi.
Zan faɗi gaskiya tsakanina da Allah.
Mami, ashe haka Sadam yake. Kana ganin shi shiru-shiru kamar mutumin arziki, ashe azzalumi ne.
Saddam ya nemi Islam bisa rashin amincewarta. A bisa wannan, kotu ta same shi da laifin fyaɗe.
Executive Producer Mustapha B. Mai Dalailu, Co-Producer Abubakar Tuge, Story and Screenplay A.U. Usman. Kuru Kuru, produced by Salihu Muhammad, Assistant Director A.U. Usman, and directed by Nura Mustafa Waye.
Wannan rana ta zame min bakar rana a cikin ranakun da ne a duniya.
Islam, kada ki furta komai. Ki bar wannan magana, kada ki faɗi komai.
Sai na faɗa, Sadam. Ko da kuwa wannan ita ce za ta zame min kalma ta ƙarshe a duniya. Wanda ya min cikin nan yana nan tare da mu. Kuma yana jin mu. Kuru-kuru ina kallon sai yana kallo na.
Ga ba shi ba? Ai kuɗinka kake ci. Ai shi ma gumin ka kaci, ai kuɗinka ne shi ma abin.
Zaki nema anjima ne.
Ni ka bugo ba?
An buga miki.
Ya taɓa min ciki fa.
Ya buga miki.
To za ka je kotu.
Ke ki kai ni wajen gidan da kaji.
Eh, zan kai ka. Ai ka rinka wahala kenan wallahi, yanzu ma ka fara. Ko ana so ko baka so sai ka zo duniya wallahi. Dole in kai ka ƙauye.
Bayan haka ya kamata ku mai da hankali gurin cin abubuwa da zai gina muku jiki, kamar su wake da alayyaho, anta, kwai da madara da sauransu. Sannan kuma babban abin da zan ja hankalinku a kai shine tsaftan jiki, don shine ginshiƙin rayuwa, musamman ma ga ku mata masu ciki, don zai taimake ku da lafiyar jikinku, sannan kuma ya taimaka muku da jariran da suke a cikin cikinku. Bayan haka nan kuma a kula da mahimmancin zuwa awo.
Dan awo zuwa awo yana da muhimmanci sosai. Ta sanadiyar awo ne za a gane matsala mai ɗauke da juna biyu ga bebinta a ciki. Ta iya yiwuwa yaro ya kwanta ko a gicciye, ta sanadiyar zuwa awo ne za a gane a daidaita mata ɗanta da yake cikin ciki kafin ranar haihuwa. Kuna ji na? Kuna ji na, kuna fahimta na da kyau? Bayan haka nan kuma wanda suka samu haihuwa, Allah ya sa 'ya'yansu suka fito, Allah muna fata ya raya musu 'ya'yansu. A kula lokacin sanyi da sa ma yara kayan sanyi isasshe.
Kai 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 kai. Allah ya yi ba zan makara ba. Ya ki hanzari mana kashi ki Allah ya sa ba mu makara ba. Haba da Allah. Ha? Ya kuwa. Dan yau Allah kuma da ba. Ko kuma yau. Bismillah.
Da Allah malam, da Allah ba kai muke buƙata a gurin nan ba, matan ka Zara muke buƙata. Tashi da Allah ka wuce ga hanya. Dan Allah ka tashi ga hanya. Haba. Oh.
Ke wannan banda ina jin kunya malaman nan ta asibiti. Wallahi daga wannan layin sai canja miki layi. Ki koma layin shashan bali.
In ban da lalacewa ma a ce wai namiji saboda ka zama bita zaizai a ce ba ta ka zaka biyo cikin asibiti ka zo ka raka saboda tsabar rashin kunya ka ce zaka nemi guri ka zauna cikin mata saboda lalacewa.
Ya kwa.
Haba malam. Dan Allah kada ka kai ka mashin ɗin nan a gurin nan. Baka san cewa idan ka tada mashin ɗin nan ƙaran mashin ɗin yana iya jawo mana sanadiyar yin bari a gurin nan ba?
Habarin ki daɗe. Yaya ƙarar babur na kurin sai ya jawo cikin mutum ya zubi. Yanzu in kin bincika a cikin matan nan akwai wanda kafaɗar ɗakin ta a jikin wani inji yake na tafuna ina dan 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 ki ji ne ki ga haba habarin ki daɗe.
Na roƙe ka dan girman Allah, dan san da kake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka tada mashin ɗin nan a wajen nan.
Na fasa shi kenan. In kin gama ina waje. A gama shi da wuri ina waje.
Kai mata, yau wannan lakca ya wahalar da mu. Irin wannan aiki haka, na san dai yau kowa ya yi fushi. Don haka ya kamata kafin kowa ya kama hanya ya tafi gida, mu yi wani abin da kowa zai tafi gida cikin nishaɗi da farin ciki. Ko ba haka ba ne? Amma ranar yau ku nake so da kanku ku tashi ku kawo mana waƙan da zai sanyaya mana rai.
A likita kuma ba za ki mana waƙan ba?
A yau ku nake so ku kawo mana waƙa.
To shikenan ku tashi. Ku tashi. Dawo da da daɗi.
In ba ma ɗana.
Dawo
da da daɗi. Dawo da da daɗi. Dawo da da daɗi. Dawo da da daɗi. Dawo da da daɗi. Dawo dawo da da daɗi. Kai!
Dawo da da daɗi.
Dawo da da daɗi. Dawo da da daɗi. Dawo da da daɗi. Kai! Amma abin ya ƙawatar. Kun ga yanzu kowa zai tafi gida cikin farin ciki.
Malama.
Yaya aka yi?
Gaskiya ni ban yarda da wannan wayan da ta yi mana ba. Ba wai ta ba da waƙa a ce ta za fara ma awo ba. Gaskiya ni na fita jigata.
To na lura.
Da jini na riga ya jijjigu sosai.
Na lura da wanda ya fi kowa yin rawa shi zai fara samun aure.
Ai ni ce na rigayi. A ni na rigayi idan ki ba malama na kaina.
Haka ne? To dukan ku zan yi muku duk lokaci ɗaya.
To shi ke na malama.
Kuna ji?
Eh.
Ina gaya muku. Wallahi tun da na yi cikin nan, duk abin da nake so wallahi shi ake kawo mu.
Ke kuma fa ƙawata, ke kuma wani irin abu kike ki wahalar da mijinki?
To, ya kamata dai dukkan mu dinga ma junan mu waya saboda da mu dinga sanin halin da muke ciki.
Kwarai kuwa. Ai ni ma zan kira ku da kaina, zan gaya muku ɗaya bayan ɗaya abin da nake yi. Kina ji?
Magana ta ƙare.
To shike da bari in koma, kin ga yana shan yana jira na.
Madalla.
Sai an jima.
Sai an jima.
Da kin bari bar wancan ƴan marasa mutuncin.
Me suka yi?
Ba ki ji irin kallon da take ba ne?
Wani irin kallo? Kai da ka shiga cikin mata fa.
To na san ba a shiga gurin da ake lacca.
Kai da kake faɗa haka, ka ga mijin wata a wurin?
Ko dai ban gani ba, da kin taɓa zuwa tafa, dan ƙwairan tafa in ya kai matarsa asibiti, shi shiga yake shiga cikin mata a zauna a yi laccar da shi.
Kai.
To kin taɓa zuwa ne? Kuma ya zo in shiga ce ba zan shiga ba. Kai jama'a, ni wato abin da yake damu na ɗaya. Kin gane?
Saboda kawai mugunta irin naka da mako, ba za ka iya ka fitar da kuɗi ka sayi mai ba. Amma kullum rabi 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 rabi, gashi yanzu ka ja mana tuwo a titi.
A'a, kake da mu. Ai muna shan kwanan nan.
Ba wani shan kwana, wani kwana kana so ka ce mini za mu ƙarasa har bakin titin?
Muna shan gurin na akwai mai fura. Daga mai fura sai gidan mai wallahi. Billahi allazi la ilaha illa daga mai fura sai gidan mai.
Gaskiya ni na gaji.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ni gurin ni na fi yin zafi tunda Allah ya sake ne min hira ina jin daɗi, kin ga ai tafiya ba ta wahala.
Menene kuma?
Eh? Donata faragita. Auto! Don ta firgita, dan ta firgita. Kai bature da hikima aiki. Kaga wato wai a hanya ma nuna ma ake don ta firgita. Dan ta firgita.
Ina dan ta firgita anan?
Ga sha rubuce kina kallo?
Wannan ba dan ta firgita ba. Don't forget aka ce.
Auto! To wannan kafa kafa nan tsakiyar nan me?
Wannan babu ruwanka, turanci suka yi a wurin. Kawai don't forget aka rubuta. Ba wani da wa zai firgita to. Dalla mu je, don't forget aka rubuta. Mu je kawai.
Auto. Amma kinga. Kin san abin da za a yi? Akwai tsofaffin hannu, kin san mu tsofaffin hannu ne akan wannan. Tunda ba wannan ina zuwa.
Me za ka yi kuma?
Ina zuwa dai. Ha.
Yanzu ka iya wannan abin shine ka ban mu muka shine ka iya wannan abin shine ka ban mu muka yi wannan tafiyar gaba ɗaya muka gaji?
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Abin bai haɗo mu sai da na ga mun fara jigata. Allah ba ki haƙuri dan Allah dan Annabi. Ha mu tafi.
Ni yanzu ina da damuwa.
Me damu take?
Ina sha'awan wani abu.
Me shi? Ko me faɗi shi zan samu miki shi.
Gujiya.
Gujiya?
Eh.
A yanzu?
Kuma ka san me?
A.
Ina son shi fa da ɗimi-ɗimin shi.
Kuma?
Eh.
To an gama. To yanzu abin da za a yi, kin san abin da zaki? Haƙuri zaki. Mu fita nan. Mu zagaya mu shiga ɗan madanhu. Za mu samu ɗan madanhu. Kake da mu.
Ba gaskiya.
Ibnata sa a Fatima, a Fatima, a Faratima, a Faratima.
Mu je.
A Faratima, manata, cantara, cantare.
Wa alaikum assalam.
To, da dai kin kasa cin komai shi ne na ce to bari in ɗan taɓo ki da wannan. Ko za ki ɗan tarba. Aiki ya sha ai. Wannan na zuba mai ke gani. Duk abin da aka abin sai ki amai shi ne na ce to ga ɗan wani Hollandia ne nan.
Ni wallahi ba na jin cin komai.
Ai haƙuri zaki sai gidan ki abin nan saboda ai shi ciki ga ɗan biskit haka ko zaki iya. Amma ba ki gani. Gwada. Dole yana buƙatar abinci wani abu.
Ta ji kuma da daɗi ba.
To, ya ce ne na ga.
Ɗan ƙaro.
Ah.
Wallahi akwai Kuma ina ta ganin su a firij.
A shi ne zaki sha.
Kawai saboda halin da nake ciki shi yasa bai dame ni ba.
Muka ɗan ajiye ne saboda yunwa dare. Sanu.
Yawa.
Wallahi. Yanzu zaki ɗan ji daɗi ya
Wai ashe dama kana so na?
Ai, na ga to sai wani ji da ni yau kake yi.
A kawai sa kai ne.
Ban gane sa kai ba.
Eh to, ita sa aikin sa kai ya fi wauta ciwo.
O ba so ba ne sa kai ne?
Wallahi sa kai ne.
To ka daɗe baka sa kanka ba. Sai me?
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, dan dai kashe mutum ba daɗi ne. Amma wallahi tsab zan iya saka abin da zaki mutanen gurin.
To Eh, na daina cin abin hannunka daga yau.
ba daɗi ne. Yake daina.
Gara in je in nemo da kai.
To ai ladan ki ne.
Amma tun daga
ki gode mun ba a wannan abin da kike gashi kin ce da daɗi da kin ci ne?
A to ai ban ga daman cin bare ai.
Ga zuwa an zo ana taimaka miki gano cewa wani
Kar ka sake taimaka mu. Kar ka taimaka mu. Ga kayanka.
Eh, na gode.
Kar ka sake taimaka mu. In baka taimaka mu ba mutuwa zan yi.
A wallahi mutuwa zaki.
Kaga kana gaggaya min magana haka?
Eh.
Baka san maza duka nake musu ba? Duka nake yi, ba na jira.
Wannan shi ya tabbatar da cewa ba ciki na ba ne. Kika ce maza. Namiji mace ta ce maza. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, mutum
Wata na nawa gidanka to? Wata na nawa a gidanka? Wata na nawa? Za ka ce wani mutum nawa lokacin da nake da nake zaman kuma ba cikin, amma baka ce ba me yasa ban tafi gidanmu ba.
Ko wata nawa ne dai, amma
Sai da na samu cikin yanzu zaka bara cewa ni fa wannan cikin ko kana so ko baka so sai ya zo duniya wallahi, kuma sai na kai shi ƙauye na kai wa kakanni su je su gani.
Ki ci gaba da sha.
Ai kana son yaron ka kenan.
Aha. Ai ni wallahi ni ban san mutum ya
Ai ba girma ga damisa ba, azaba. Mutumin ma da ya ce zai iya samun poison in ci in mutu, kuma ina ƙara an san abin hannunka ina kaiwa ciki, wai sani ma ko ka saka.
A Fadila, zan kashe ki. Ba ma sai na sa poison ba. Duka ɗaya in ne miki a nan gurin, wallahi ba za ki shura ba, sai dai in biki da fulun ƙara dannewa.
A naka tunanin?
Eh wallahi.
Kai a naka tunanin kana tunanin zan mutu? Wallahi
kina buƙatar wani abu na wancan ɗakin ki zo ki sani.
Kana dai so kenan.
Gujiya nake so sabuwar dahuwa wacce aka dafa ta yanzu bata wuce ba. Allah zan samu, za mu samu anan.
Yanzu ban da banka malam, ina za a samu gujiya yanzu?
A'a, ko ba wai sai an soke ba yanzu, ko an dan jima mana soke tan, ni ina buƙata.
To ai ba lokacin ta ba ne. Ai gujiya tana gona.
Wato a karɓa kallahu likitoci ne suka turo ni suke ce in je in nemo ta zan ba ita mai ɗakin nawa. Likitoci ne suka turo ni neman ta ake. Ka san mutum mai iyali, in an ce akwai juna biyu to ka haɗa da zirga-zirga, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya, to gaskiya yanzu ba lokacin ba ne.
To.
Mun kire ma ko za a samu makani ba. Amma dai gaskiya yanzu ba za ka iya samun gujiya ba, domin gaskiya tana gona, ba lokacin ba ne.
To makani kenan shine kawai za a samu?
Eh, za a samu makani ko dankali ma za a iya samun sa.
A to shikenan. To madalla.
To.
Nagode.
Nagode.
Madalla.
To sai anjima.
Madalla.
Yawwa.
Madalla. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayya. Ina Zara?
Gani.
To kin ji babu gujiya sai makwafinta makani.
Gwaza?
Madalla. Idan ita kike so yanzu mu rinta ma mu shiga cikin gari waje mu kwasan miki kawai waje mu tafi gida. Ko kuwa?
Tsare ni da gwaza. Kawai ka juyo mu koma gida.
Wato shikenan. Mai sauƙi ne, ba wani abu. Tunda ai na riga na yi ƙoƙarin yadda zan samu, ai Allah ya ga zuciyata, ko ba gaskiya ba, ba matsala. Amma dan Allah dan Annabi Zara, nan gaba in zaki dinga neman irin waɗannan abubuwan, ke ne dinga neman abu wanda zaki haifi yaro ya zama tas, ba ki je ki haifo mana dan mai ƙarfin munjayi bi uku ba.
Sai ka
Ba.
Sai ka je ka siyo min bokitin fenti, farar fenti, sai in dinga sha. Ko kuma ka dinga dama min koko da safe, kuma ka dinga bani in sha.
Zara kenan, ke na ga abin naki haukan naki ya fi nawa.
Sade? Ah. To me wannan?
Tashi za ka yi mai training.
Training? Wani irin training kuma?
So nake yi ka ƙware kafin in haihu.
To, nono kike son bashi koko?
Goya shi kawai za ka yi.
Goyo? Ban gane ba.
Goyo dai irin naku dai wanda kuka saba yi na mata.
Goyo dai.
Inna lillahi.
Tashi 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 ka gani.
Kai. Sade, dai wannan tun da ke. Ka je asibitin nan kika canja mun fa.
Juyo juyo ka gani, kawo. Juya.
Kai, ikon Allah.
Juya mana.
Wai da gaske ke?
Ha. Juya ka gani.
To Sade, ni ko a mace na zo ai yanzu.
Rike. Durƙusa mana.
Ai bayan ne na
Ka tsaya sai ka ce abin nan, sannan za ka yi. Baya riƙe.
To ina zuwa mana, ke kika sa nan ɗaura wannan abun. Kin san wannan bayan namu ba na goyo ba ne, mu Allah da ya bayan namu na maza na ɗauka hatsi ne.
To ya dai da ɗan juyo mu gani kuka. Kuwa?
Na gani mana tunda ni ne da kaina.
Sunan wani tsuntsu.
Shi wai.
Jibar ma.
To Allah.
Bari maka hoto.
Hoto kuma?
Eh.
Sade? Kin san fa irin wannan hoton tsotsayi fa sai ya sa a bata kuma a zo a gana da goyo.
Tsautsayi, gyara, gyara, tsaya ka ga.
To.
Ha. Kaɗan abin nan ma.
To iya kike so in yi da in dai ba tsayo wata kike so in yi ba, Sade ana yi.
Tunan dole in tura ma ƙawaye na su gani.
A'a, kake mu haka.
A ai group zan saka ka sosai, kowa ya gani. Ya ga yadda maza suke koyon goyo.
A'a, to kuma wannan to na silili zai ki mun kenan. To Allah ki goge wannan hoton da Allah, haba.
To, likita ya ce ku dinga kula da mu. Sannan kuma da 'ya'yan da za mu haifa. Sannan kuma ya ce mu dinga raba aiki. Saboda idan aiki ya mana yawa, ba za mu samu damar yadda za a yi mu shayar da yaran mu ba.
Kina nufin mu raba aikin gida da ni da ke? Ito.
Wallahi da gaske nake yi. Ka san irin wannan ne za ka ga irin an haifi yara sai ka ga suna mutuwa.
In aiki yawa wa yaron yawa?
Eh.
A ko kin ga ku ni. Ni ko ba zan so da yanda nake son yaron nan tun ka cikin matan yanzu.
Kai fa.
Ha, ba zan so ya mutu ba wallahi.
Kaga sai mu raba, kana yi ina yi ko?
Nakin ma zan ɗauke gaba ɗaya. Wallahi nakin ma aikin yayi. A. To me za a fasa?
Baban Amir kenan.
Na'am. Ana jaɗi umman Amir.
Yawwa. Ni kan dan Allah ina zaka nemo min gwaiba da ɗata.
Gwaiba da ɗata? A dai a wannan lokacin kuma? Kai. Wallahi wallahi raji'un. To. Wannan samu yaro zai je.
A wani irin yaro kuma? Ai da kanka zaka je, in ka je kaga zaka fi zaɓo min masu kyau. Saboda ka ga shi yasa aka ci ai mu dinga raba aiki.
Kai. Ni dai wannan. To bari je da kai na ɗin. Kai, to bari je.
Wajen da ya siyo wannan abu ko da yayi nisa ne da yawa haka. Yawa.
Babu wanda ban darama ba, sai wancan na hanyar Kwanni mai raba
Yawa.
Alhaji.
Ko da haka nau?
Eh, Allah da mu.
Ai kai nake ta jira, ka daɗe haka ne.
Wallahi sai na je garin ɗan karkar na samu.
Kai.
Dan babu shi a kusa.
Ka ci haka abin da ke
Ya sha wuya wallahi.
Ka ci abin haka yake da wahala.
Wallahi kuwa Alhaji.
To. Kai, ai abin ne sai ba a ci akwai mai wallahi tallahi.
Allah. Kuma dai.
Likitoci ne suka sa ni wannan wahala wallahi. Kai.
Likitan ya sa ka shan wannan abu?
Kai ne wada.
An wannan ka sha mai. Kai dai Ba za ka gane Nagode.
Godiya nake Alhaji. Allah ya tsare mana kai Alhaji. Kiyaye mana kai. Alhajin Allah. A kiyaye ka.
Wake da kika ce je nemo miki goba da data, na nemo su kuma in zo tarar kina cin indomi. To ga abubuwan da kika ci a da ƙyar na samo shi.
Allah na manta na.
Cin indomi a tsanake shi ki haɗa wannan gwaiba da datar. Kin ga kina cin irin wannan sai ki ga ɗan mu ya fito jajazur.
Na Allah ni ba wa'innan nake so ba, indomi da nake jin ci ita ma kuma na fara ce na ci ta ishe ni.
Haba Sa'adi. Inda kike tsammanin fa zan je in samu wannan ba fa nan naje ba. Sai da na tafi can sila tankarkar wajen tankarkar. Kin san kilomita nawa ne sannan?
Dan Allah dan Annabi kar ka dame na ce maka bana jin ci.
Masu kyau ne fa, bari in buɗe miki gani.
Dan Allah dan Annabi kar ka buɗe, haba kar ka sa zuciya na ya tashi mana in yi amai. Ha, dole ne sai na ci wai?
Amai kuma? To, shi kuma wannan cikin da za su iya shegen kenan ya zo? Wallahi ba zan yi asa, ba zan yi tafiya biyu ba. In yi biyu babu bari ni in ci kuɗi na. A sai zo wahala, yau gobe wahala jini.
Wai baka ji ne tun ɗazu ana kiran ka kai banza da mutane? Da kai nake. Ka kama hanya ka fita ko kana tamanin kai kaɗai ne a gidan?
Kin kira ni?
Daɗin sunanka yasa na kira ka. Ya kake abu kamar kana tunanin kai kaɗai ne a gidan ne?
To menene?
Ansa. Da Allah ka ansa.
Me wannan?
Ka duba ka gani ko ma menene ai zaka san zaka gani ɗan rainin hankali.
Da ki ji in ke mahaukaciya ce ni ba mahaukaci ba ne. Ba za ki je ki rubuta abubuwa na hauka. Ke da ba za ku ci wannan abu?
Ni da wa?
Wajen naira 10,000 zan je in kaso miki, me za ki da ki? Ke da waye a gidan?
Ni da wa a gidan? Ni kaɗai ne a gidan? Kai ka tamanin dama gidan nan kai kaɗai ne? To ba kai kaɗai ba ne, mu biyu ne. Don haka abin da na rubuta ya zama dole ka je ka nemo min su. Wallahi ko kuma Jiki yayi tsami.
In ba haka ba me?
Ka watsa mu.
An yaga ki abin da zaki. Me yake wannan? Me zaki da shi?
Ina ɗaukar hoto ne zan je in tura wa likitan da ya bani da ya baka dama ka ringa lura da ni. Ka ƙetare maganarsa, zan tura ma hukumar masu kula da yara su ma su gana su, kuma zan tura ma hukuma masu taimakon mata. Zan tura musu duk su ga aikin da kake ciki. Ka san dai idan na tura yau ba za ku kwana gidan nan ba ko? Ka sani ai.
Tsakanin da ke sharri ne?
Sharri ko gaskiya baka yaga ba ne menene
Irin taimakon da nake miki a gidan nan da irin ɗaukar nauyin ki da ne baki tausayi na ba.
Kai da Allah wani kula kake mun? Me kake bani? Me kake mun?
Ki goge wannan abin da kika.
Ba zan goge ba.
Wallahi ki goge.
Wallahi ba zan goge ba, sai dai ka tattara takaddun nan gaba ɗayan su ka gyara su ka je ka siyo min abin da na rubuta a cikin su. In kuma ba haka ba wallahi babu dalilin da babu wanda ya isa ma ya sa in mai da wannan takardar barkaci. Wallahi don haka ka je ka haɗa su. In kuma ka ki haɗawa.
To ki sake rubuto min wata.
Ba zan rubuta ba. Yanda na rubuta na baka cikin mutunci ka yaga, haka zaka tsugunna ka har haɗa su gabaki ɗayan su.
Ka je ka nemo mu abin da nake so, in ba haka ba kuma wallahi da abin da ya biyo baya kai kuka da kanka.
To ta za a gane wannan?
Ba ka gaya wa hukuma ba wallahi.
Ta za a gane wannan rubutu?
Wannan matsalar ka ce, ai da na baka ba a yage na baka ba. Haka nan zaka har hada su kuma wallahi ka ki hada, ka san gwamnati su sai dai a lallashe su, ba wa a ɗora tsiya da su.
Wallahi kin ga ba za a gane ba, dan Allah ki yi haƙuri ki ƙara rubuta mu wata.
Matsalar ka ce ai wannan. Wallahi ba zan rubuta ba. Lokacin da na baka ban aike ka ka je ka yaga ba. Don haka yanzu yanda ban aike ka ka je ka yaga ba, sai ka tsagwanna ka tsintsinto su ka je ka siyo min abin da nake so. Dan renin hankali. Mazuwa ne da kai wanda ya fasa ya raina Allah.
Kanci wai fasa dabur. Kawai na za a samu fasa dabur yanzu oho. Kwaɗayi ya kawai. Duk inda ka samu irin waɗannan yaran dama gidansu ba a kula da su. Shi yasa da sun zo sun makale maka. Abinda suke gani ana cin gidan masu daɗi, to shi za su zo su ce za su saki gidanka. Ta yaya za a gano wannan rubutu bayan an yi magana ce za ta zo ki zo ki sake rubuta wallahi wannan ba zai
Awwa. Yau ne zan baki mamaki. Da an zo jarabawa wannan koyon da ake yau na gama cinyewa. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, zan cinye su, baran karance su tsaf. Ta zauna a kaina ta zo gaya mata. Na ɗaya, batetiriya, muciha, litatali, fine, algoritahama, algoritahama, tihi tihi cikin, demago kit. A Hausa na Fulatanci da Turanci. Batetiriya. Batetiriya.
Nan fa.
Eh? Muceha.
A'a, ba haka ne ce.
To wace ce?
Ba haka ne ce.
Eh.
Battery.
Eh?
Battery.
Au, eh, battery. Battery kware kuwa. To amma na ga taɗin guda biyu.
Eh, babu ruwanka, wannan turanci ne.
Au to.
Wannan fa.
Muceha.
Ba fa turanci ne, ba Spanish ba ne ba. Much.
Okay, much.
Much.
Okay, too much.
To.
Litatali.
Little.
Eh?
Little.
Little. Pine.
Fula.
Eh? Kun gwamutsa ana gwamutsa turanci da kuma larabci kenan. Ai fulatanci.
Fine, ban ce fine ba.
Eh?
Fine.
Fine, eh, ƙwarai ƙwarai gaskiya ne. Algori ta hama.
Ina ka ta hama a nan?
Gashi.
Ina ka ga ta hama a nan?
Daurin ɓoye ne a tsakanin ta da haɗin nan da maɗin nan. Ikon Allah, ke ga Qur'ani ina daurin ɓoye. Ga kuma shi kuma turanci kin da shi ma shi ko daurin ɓoye.
Algorithm.
Eh?
Algorithm.
Algorithm.
Babu ta hama a nan.
Ai na gani wallahi.
Eh. Maimaita. Algorithm.
Algorithm.
To.
Wurin saka wadda waki kenan ko?
Ci gaba. No.
Eh. Ciye cikin.
Chicken.
Cikin.
Chicken.
Eh, ai kware kuwa. Demagogic.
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 So.
Ki ce duk abin da
Ba abin da ka iya. Shine kawai.
Amma zan baki mamaki. Wancan da kika faɗa kika ce English. English an ce in a ciki kenan ko? English a cikin English kenan ko? English a cikin English.
Uzairu, ka buɗe kunnenka. Ba zan fa maimaita maka ba. Ba zan zo ina koyar da kai a gida ka je kana ta karatun ƙarya a waje. Duk inda ka ga rubutu sai ka yi karatu. Ka je kana kunyatar da mu. Ka dinga ɗauka daga gida.
Wallahi wallahi kuwa.
Zan faɗa sai ka maimaita, ka buɗe kunne fa.
An gama.
Ka buɗe kunne.
An gama.
Ka gani? Ka ajiye raken na ajiyunka ko kuma ka abin.
An gama, mu je.
Battery.
Battery.
Much.
Much.
Little.
Little.
Fine.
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 To. Algorithm.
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 Chicken.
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 Ka san ma'anan shi?
Eh, wanne?
Chicken.
Kwalta kenan ko?
Kaza.
Ai to, kaza.
Demagogic.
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 Demagogic. Na san ma'anar demagogic. Demagogic.
Me ma'anan shi?
Demokuraɗiyya.
Na gama.
In ya iya ta a farin ciki, in bai iya ba an nuna masa. Irin malaman nan ba tire mo much. Na fata ana fahimta ku. Little, ayo, little ƙwarai kuwa. Fine algorta ce wannan sai gobe. Tihe tiken lugu dima dimago. Yunwa mana ke ji wallahi tallahi, bari na zuwa.
Ta Allah ji ta. Ko ita mai ciki irin aji tausayin ta ɗin nan. Bakaryaciya.
Munafiki. Ba shi da aiki sai yi da ni. Wallahi na zama maka karfan kafa, ba yanda za ka yi da ni. Na zama dole ka zauna da ni.
Wahalalliya. An baro gaban iyaye an zo nan abu wannan abu wancan. Ana yawan ta zuba.
Makaryaci kawai. An baro iyaye an zo nan ana ta ɓata 'yan mata.
In ba kaddaran wani me zan yi da wannan? Farin ne kawai wallahi, zuciyar ta baki kirin take.
A haka aka ganna aka liƙe mu.
To ai sarkin masu ciki, sai ki koma ciki aiki huta, aikin yawata haka ko dan sai ki nuna mutanen duniya kina da ciki.
Kai da Allah malam, karka dame ni. A kanka nake? Da kake cewa in wuce sarkin masu ciki? To shikenan, na ga sarkin masu ciki. Sai ka taso ka biyo ni mu je kicin ka dafa min abinci. Tuwo nake so in ci miyan kuka, dan renin hankali.
Me?
Tuwo nake so miyan kuka, don haka kuma ya zama dole a girka min abin da nake so, in ba ka ba likita.
Kin ganin na zauna a gida, wallahi fita zan. Hawa. In ba za ki ci indomi ba ki hakura, mu samari marasa aure indomi muka yi, waye zai zauna yana tuka tuwo wahala.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Jikin ne?
Eh.
Yanzu?
Eh. Wayo Allah.
Hankali, hankali.
Cikina. Na shiga.
Daure mike ka kake fa taka taka a hankali.
Ya.
Taka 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 a hankali. To ni ban san ya zan yi miki ba ne wallahi.
Wayo Allah.
Ni ban taba ki dafa a hankali.
Bayana.
Dafa a hankali.
Wayo Allah na.
To ai in baki taka ba ta ina za a je? Mota ba ta shigo cikin nan gurin ba dan Allah da mu. Da
Wayo bayana.
ya haƙuri.
Cikina.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Wayo Allah na.
Ya haƙuri. In Allah ya dama dai abu ne. In dai ba a samu an yi barin ba a can. Ai, Allah dai ya sa dai ma dai a je dai can.
Wayo Allah na.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Mu je, mu je, mu je, shigo. Fito.
Jeki. Yar gide, yar gide, da Allah ya taimaka mun da Allah. Taimaka mun da Allah. Ya fa. Ya fa, taimaka mun da Allah. Kayan nan ne zan fara shiga da su ciki. Tallafa mun da Allah. Taimaka mun da Allah nake da. Da Allah. Yawwa. Yawwa. Eh, bari bari. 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 No farakinaga baya oradera. Kai. Ah ah ah.
Kalli gaban ki mana ya hankali. Wayannan tarkacen fa ina zaki je da su?
Ni mutum ne mai kamar mahaukaci mahaukaci.
A'a.
Wai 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 wai.
Kai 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 malam, wayannan tarkacen fa ina zaka je da su haka da Allah ya hankali. Ina zaka je da su?
Wai ne.
Wayannan tarkacen da ka kwaso.
A'a. Ranki dai ku kaka ce mun duk abin da ya shafa haihuwa in kawo. In dai ba Allah za ba wannan bai shafa haihuwa ba ko ga wannan ga wannan. Ki tawo mun turmin da Allah. Iya nan batun babbar da Allah. Ki tawo mun turmi. Saboda akwai turmi ma saboda da kan yaji. Cewa kai duk abin da ya shafa haihuwa in kawo.
Aka ce maka kaya na haihuwa ba irin waɗannan tarkacen ba. Kaga da Allah ka jaye ka ba mutane waje. Tattare kayanka da Allah ka tafi da Allah.
Eh eh. Sannu bai wallah. Sannu bai wallah.
Kai kuma fa ina za ka je? A da Allah malam ka jira mu da Allah muna zuwa. Kai ka kwashe kayanka ka tafi da Allah ku tafi. Haba da Allah. Ka jira mu da Allah daga waje.
Ka mace to ko da kiyama ma maza da mata ki haɗawa. Ba da za mu ga matan mu za su hauki ce ba za mu zo mu gansu ba.
Shamaki.
Su suka ce in kawo kayan haihuwa.
Eh.
Wai na je na kawo sai turmi sai taɓarya sai tukunyar dafa ruwan zafi su ganyen da za a yi abu nan ɗin tunda an ce komai da ya shafa ya bayi kuwa.
Amma Shamaki, me ya ka dakan yaji a Asibiti kuma wannan ganye kuma ai yanzu ba ma a wankan jegon, akwai magunguna da suke ba su, za ga jikin mace ya murmure. Ni ma yanzu taron ita ce za ta hau shi, ita ka shiga da ita. Eh, yanzu ka ɗebo wannan kayan saboda akwai wata mafaɗaciyar mata, ita ta ce mun koma za ta iya zuwa ta ka kwashe musu wannan kayayyakin. Bari in taimaka maka da wannan.
Yawa, na gode wallahi. Amma da Na ga ta fara nan ku?
Kuskure wannan to me za a yi?
Masifafiyar nan ku?
Eh, me za a yi da wannan garwar?
Wankan jego. Ya mana ya alhaji. Ah, ashe har an abin nan alaji.
Insha Allah.
Ya
Allah ya koyi. Insha Allah. Kaga shiga ciki ka ɗebo ɗauko robobin nan. Fito tare su.
Sannan ku dai. Alhaji. Ina gajiya? Ya yarin ne ko?
Eh, yaro ne wallahi.
Ashe an sauka.
Wallahi. An haihu. An haihu, ɗa namiji ne. Ai yau sati guda kenan da yin suna.
Au.
Yanzu ma nan na kawo shi nan ne a mai shayi tun yana jaririnsa. Kada ya girma mai ta fama da shi. Ka san yaran yanzu.
Wannan kayi dabara.
Wallahi tallahi.
Ni ma da Allah ya sa namijin za a samu.
Eh.
Sai ni ma ai makaciyar. To amma sun ce mace ce.
Allah sarki.
Fata da Allah ya kaita su. Ya zamanto a samu namijin ne ma ai makaciyar.
Kinga.
Wallahi.
Ya tashi daga bacci fa.
Allah ya raya mana shi.
Amin da annabi. Amin da annabi.
Hajiya kenan. Na ce baki tambaye kawai ba. Ta fara naƙuda. Tana Har yanzu ana fama.
Allah sarki. Allah sarki, to Allah ya raba lafiya.
Amin da matsayin annabi.
Aha.
Eh, amin dan arzikin annabi. Allah ya ban namiji.
Amin amin.
Ubangiji Allah ya baka namiji.
To Alhaji, na ce kuma renon ya koma hannunku kuma zake na ita uwa tsaye da. Hello, ake magana? Da Allah waye ne? Shegen sama! Na Maroko, kana duniya? Wallahi tallahi na ɗauka ka mutu. A'a, ba mutuwa irin wannan ba, ai ka mutum ya tafi an ce kana can Lagos ka zauna, ka yi zaman ka abinka. Wai za ka zo? Ubangiji Allah ya kaka lafiya. Eh? Idan Allah wake wata magana aure da Allah ana rayuwa. Ni wannan auren ka bari dai in ka zo za mu yi magana. Ta tsinanne yarinya Allah ya haɗa da ita wallahi tallahi. Sai ka zo.
Malam, idan ka gama waya sai ka zo ka je ka ga jaririnka. Amma fa sai ka bani wurin albishir. Jaririnka kyakkyawa da shi barakalla. Dan ya fi 'ya'yan da aka haifa a cikin satin nan a asibitin nan kyau.
Wata haihu ne?
A'a, baka sani ba. Ba yanzu nake maka albishir ba. Ka ga hoton yaron. Kalla ka gani, duba. Ka gani?
Ba ni bane.
Amma fa sai ka bani, na ce maka goron albishir, miƙo min.
To yanzu dai riƙe mu je dai Fara ganin yaron.
Zo mu je.
Je in sauke kin samu. Yana riƙe ko kuma.
Eh, unguwa zan je, ka ɗauki ɗanka ka yi renonsa a cikin gidan nan saboda ni ina da uzurin da zan fita in je. Ni kaɗai ne zan.
Idan Allah ban gane ba, wannan ne iskanci ne, ni zaki ba yaro ki ce riƙe, ta ina zan raine shi?
Ta yanda nake renon shi ta haka zaka rene shi.
To ina da nonon da zan bashi ne, ke ba zaki ba mun yaro a hannuna?
Sai ka siyo nonon da zaka bashi ya sha. Dan ni ina da uzuri na, dama ai likitoci sun faɗi. Ku dinga renon ƴaƴanku. Sai dai mata su dinga renon muku ƴaƴa, mu reni ciki mu reni ƴaƴa, to ba zai yiwu ba. Kamar yanda nake zama na reni ɗan nan, kai ma haka yau ka zauna, aikin naka ne yau.
Ke.
Ka rene shi ba
Kai wallahi wannan ba ta gama da duniya lafiya ba. Ɗanki da kika haifa ki ba wa namiji?
Khalifa, Khalifa, bari ka fito da kai.
Ka duba da yaran nan ga maka bacci da gishi.
Ai ka san ka rabu da baro akwai faɗi ai.
Duk bacci suke wallahi.
Ai wato sha'anin mata sai haƙuri. Kaga ba Allah sa ne dabaran nan ba na samu a nan da za aure na ya mutu.
Ah.
Allah da za aure na ya mutu.
Wai akan sabgar abun saka yara?
Wallahi. To ai kware ai to. Uzair, ai kai ne kai ma a ce a ka rasa abin da zaka saka yaro sai a wuri bayaro.
A.
Ha ba do Allah Uzairu. Wallahi akwai tsatsai fa a wannan.
Me ya mun tsatsai?
To.
Shi baturin me gani? Wannan igani ta ɗiban kaya iwon na abubuwan naku. Dan da wannan duk wani baro ne. Haka kurin wannan tsohon likitan ya cuce mu.
Kai.
A ce wani wai kwantar da yara a abun turawa wai shi zai sa su tashi wai baya sambal menene menene mu a wani kwantar da mu.
Wato wallahi da kai maganar likitan nan sai na gane shine matsalar mu ba. Na auna na ga matsalar mu ta faro asali ne daga lokacin da aka je awon nan. Likitan ne ya zauna ya hure musu kunne. Duk gashi ya tada gobara a gidan kowa. Kuma ga inda kai yake yawo kuɗe ka nufo zai kawo buɗe maka baki sai ka ce salan baki.
Kai da zai ce mutum ne kai. Kuma ka san wani abin da yake damu ya ne? Tun da wannan abin ya faru, tun da matan nan ta samu cikin wannan yaron zuwa yanzu ban huta ba. Kai hidimar da ne wa da matan nan ta da wannan yaron, hidimar da ne musu wallahi ko uwata da ta tsuguna ta haifan ban mata ba.
Kuma ana neman albarka.
Yanzu jibi fa yadda na fara ramiya ba ko ba wai rashin ci ba ne, ba rashin sha ba ne.
Wallahi.
Kawai wannan renon yaron ne da renon uwar dan duk gaba ɗaya ni ne nake renon zai.
Wallahi na gaya maka rami.
Kai.
In dai wannan ne, in dai abu, in dai sha'anin mata ne, to wallahi ka rami.
To ni ina da shawara. Ko ba ka sha maki? Alhaji Basiru. A tun ƙarfe 10 muka zo gurin nan.
Kwarai kuwa.
Aka ba mu renon yaran nan muka dawo nan gefe. Yanzu gashi ana magana a zahar har an fara kira kiran sallah. Mu ba mu sallar ba, kuma mu je mun huta ba, ya kamata mu yi musu da yaran nan. Su suna canza abinci ba aka yi aka ce za a zo lambu a huta. Ya kamata a ringa karbin karɓa.
Wannan shawara ce mai kyau.
Wallahi.
Wallahi shawara ce mai kyau.
Shine abun yi kawai.
Wannan shawara ce. Kwarai kuwa. Shi baturen wannan ya gani yi wannan. Ka ji kai da wani zance.
Ba a gaya ma shawara ta arziki.
A ba san ba ga mu shawara ta Baturen ma ta nan i gani.
hankali ba.
Wannan i gani yi wannan.
Ina gaya miki, su maza ai zuma ne sai da wuta. Yanzu tunda suka ga mun fara wahalar da su, za su fara daraja mu.
Ai wallahi kuwa. Kin ganawa? Ina gaya miki har ya fara tunanin abin da zai yi wai lokacin aurenta. Har tashi wanda zai yi a wannan ranar.
To kun san menene? Kawai yanzu abin da ya rage, mu dinga ba su yaran suna tafiya da su gurin aiki. In ya so mu kuma sai mu ji daɗin shaƙatawa.
La. Kun ga ma suna zuwa.
Kowanne yayi bacci.
Wallahi tallahi.
Mallar reno da wahala yake.
Haba.
Mata suna ƙoƙari. Ba yau rana ɗaya yanda na jigata. Wallahi yanda ka san na yi tuƙi.
Ni da abin da yake faruwa da ni wallahi tallahi wato ku huta.
Yawwa.
Ya kwa ta
Ya haka.
Ya kwa to sai ku tashi mu ma mu zauna mu kwashi abinci ko kuma ku dan kewaya su ga duniya yaran nan.
Kewaya ina?
Su ga hannun su ji hannunku.
Wanne? Mu ba mu gama cin abinci ba. Komawa za ku yi ka je ka zagaya da yaron nan.
Haba dan Allah. Mu dinga yawo da a wurin sai ka ce yan gidan bawo dan kuzu. Ye? Sai ka ce masu sai da rake ko aya.
To ai kai ka siyo baro dama ai ce aka ce irin na Alhaji ko irin wannan na.
Da wannan mata fa sakewa. Ku tashi kuwa buri.
To waye sai wulbaron? Ka ɗauka shi ma ya ji iskan gari.
Haba dan Allah yanzu a ce a ba.
Idan muka gama cin abinci za mu kira ku sai mu
To ai shi da matarsa ce take ce masa ita fi ya je yi zagaye. Ni ai za mu ci abinci da ni da Alhaji.
Ba ka hana shi take magana kai ma haka zaka biye mishi ku ɗauke shi ku je ku zagaya.
Canjar
Ba wani canjar.
Canjar kenan.
Ku je ku tunda ni ta wajen ta za ta iya ɗaukar ta.
A ba zan iya ba, ka bi su. Bi su. A ina. Ku je kadan Allah bi su ku je Abin nan.
mana. Ka je mana.
Ai to ai tafiya zami.
Allah kar ku cinye
wannan
Allah sarki. Amma da Allah ku dan rage mana abincin nan.
Kana tsaye
hanya. To.
Shikenan.
Ka ce ya tafi.
Ka tafi.
Ina
Zauna.
Ku je dan Allah haba mana.
Allah, do Allah ka Kari ka dawo mana nan ba mu ci mun ji gida ce ba mu ci ba. Dan yarinya. Mu ji dan.
Ina ciki mana in ka taho ka miƙo in a mota kake miƙo ciki ka zo hau wani guri da za ka gan shi mai raga-raga zan za ka yi fakin mota.
Ya kwariya.
Na fiyu. Ku ƙara so, ku ƙara so, ku
To.
Ka ga nan? Ka gani? Ka ga duk cikin motar nan? Iyalina ne.
Ko?
Ƴaƴana ne nan gaba ɗaya.
To ni na ɗauka biki za ku yi.
Ba wani maganar biki. Ga matata nan a ciki. Madam.
Sannun ku, ina yinin ku?
Lafiya lau.
Ina yini?
Ina gajiya.
Lafiya lau. Madalla.
Yawa. Dan fito madam. Ejo ma binu torello. Ejo, ejo.
Ashe Allah sarki.
Ai zaman Lagos.
Wato kana ji ko na biyu?
Eh ina jin ka.
Bayan na bar garin nan. Duk na haife su. Kuma da wannan matar ita kadai. Ya wutumi ne. Ya wutumi ne.
Eh.
Matata ce. To bari in gaya muku gaskiya.
Eh.
Na fuskanci matan ku raina ku suka yi.
Amma
bari in gaya ma na fiyo. In ba raini ba, babu abin da zai sa mace ta ban maka rainon ya ita ta tafi wani abu. Wato na fiyo baka yawon bariki ba ne. Inda ka yi yawon bariki duk waɗannan abubuwan ba za su faru da kai ba. Bari gani. Madam. Wa wa wa.
Yawwa, Sannan ku dai.
Na fiyo. Ka gan su? Duka nan ƴaƴana ne.
Kilin mashoro. Madam.
To ka gan su dai ko?
Allah, ka su mala.
To duk gaba ɗaya ita kaɗai ta haife su.
Wannan shine babban ɗan naka kenan. Adansa.
Yake da kuɗi yake kaje wuce.
To abin da sa matan naku sun raina ku ne.
To kai gidanka ba a tazara kenan.
Eh ah, me haɗa mu da ita?
Ka duba yara ma lafiyayyu. Kirba kirba.
Kuma ita ta haife su, kuma tana yin aiki, tana aikin gwamnati kuma tana kasuwanci.
Ka duba dan ya Rasulullahi malam.
Kuma menene problem ɗina?
Wallahi babu.
Yanzu ina matan naku suke?
Ga sanan da sun zo da abin daɗi.
Da kaji.
Da kawa da nama suna can sun yi kum suna ɗiba. Sun ban mu da yara a hannu.
To idan dai har za ku kwantar da hankalinku, zan koya muku yadda za ku yi maganin su.
To yawwa eh, a ba na Maroko. To ai abin da kai a gidanka shi muke so kai mana.
Yawwa kenan, ku biyo ni. Madam, ejo ejo ma binu tare nan ma lokwa da muje muje. Eh, Eh, to bismillah.
Me zaka yi? Taimakon nan zaka yi? Ubangiji Allah ya haɗa ka da urudu a ɗaki. Kaga can.
To ku je ku ajiye musu ƴaƴansu ku dawo.
Eh?
Ku je ku ajiye musu. Anan, anan ku same ni anan, anan.
Karka nisa dan Allah, kar ka nisa. Dan Allah ka nisa. Ye? Mu ajiye musu. To shi kenan ƙwarai kuwa. Yawa. Abin da dai ba farilla ba ne. Farilla baya. Abin da yake ba farilla ba ne. Na yi haƙuri. Na kalla. Na kalla. Tunda dai ga dai gashi a zaune alhamdulillah. Mun je gida ki babbaka ni dan girman Muhammadu Rasulullahi. Dan gausin giya sun mun je gida ki babbaka ni. Na ajiye yara.
Tsoron matar suke ji.
To ku dakata ku gani, ku dakata ku gani. Ɗaya na fara kuka a cikin su. Za ga sun tashi sun ɗauke shi.
Ƙwarai kuwa.
To gashi kun gani ko?
Da da.
Kun gani?
Eh wallahi tallahi. Shehu ga ya Allah gari la ila. Ƙwarai kuwa.
Ku kau da kai, na ga suna wani
Allah ko?
Ku kau da kai, ku kau da kai.
Allah ba sa kallon mu.
Sun zauna.
Ba sa kallon mu ko?
Eh.
Na Maroko ya hanya.
Alhamdulillah. Ai mace da kake gani.
Kai jama'a. Lalle nan.
A'a. To ai duk lokacin da ka mai da mace inda wallahi sun fi kusan wani yaran.
Allah ko?
Wallahi tallahi sun fi kusan su. Yanzu kai akwai abin da zai iya faruwa da ɗanka. Ka kau da kai. Kai ɗanka zai iya laifi ka ɗauka ka ba hukuma. Amma wallahi su ba za su iya ba.
Gaskiya ne.
Haka rayuwarsu take haka.
Ni fa akan wannan yaron fa har giginya aka sa na so da daddare.
Ka je ka, ka je ka. Ni shekaran jiya ƙarfe 2 na dare ina bacci ta ce wai wai data.
A kai ko ba yaro za dole ka so saboda ka tsorata.
Ba su da Ba su da imani.
Mijin ta ce ne.
Haka rayuwarsu take. Eh.
Za mu yi magana. Na ce za mu yi magana ni da kai.
To bismillah, bismillah.
A ba za mu yi ta a cikin mutane.
Eh to ya amman.
Ya mu ba su wuri.
To shi kenan. To shi kenan.
Amma dai zai dawo ko?
Wa na Maroko.
Shi ne amma dai. Yawa. Yawa.
Bawan Allah nan fa ya san duniya.
Kai wannan bana mantawa tsakanin Ibedi da Sani Giwa.
Ka san shi?
A nan hun ke iya daki.
To kai me kai ka?
Tsakanin Kana Kana ne da Kaduna Kaduna aka yi min asiri a lokacin.
Kai. Shamaki.
Ban gane shamaki ba.
Kai dai faɗi gaskiya, kai dai
Gashi na gaya maka.
Asiri?
Asiri asiri ko asiri asiri ne.
Kai jama'a. Wai wacce ce takan ne daga ciki?
Ga ta can jarababbiya ga ta nan ita ce za a ganta dan baki bakin mayafi wata fara a tsakiya.
To a garin yaya wai kai har wannan abin ya faru ba a zubar da abin nan ba?
Ta ke da. Wallahi ta ke da ka ganta nan da kake ganin ta ba ƙaramin wayo ne da ita ba. Kai fa da na takura na ce a je a zubar da shi, ka san me ta ce? Za ta kai shi har garin mu wajen Baba Liman. Kuma ka ga dai duk abin da aka ce yau liman a ɗauki wannan abin a kai masa. To haka ma ba lafiya ba ina ya ji an ce ga ɗan shege hawan jini ɗan shege ya kashe shi kenan.
Kai ƙaramin shege ne. Babu wanda bai da aka yi maka.
Ya zaka faɗa ka to so kake gudun bata da jaririn?
So what?
Kai! Kai na Maroko. Wannan jarababbe yarinyar Wallahi in ta sunkuci yaron nan ta tafi ta je ta kai shi wajen mahaifina, magana ta ƙare. Ba abin da zai hana ta zuwa.
To idan dai har dan wannan ne, me zai hana sai in je in same shi, sai in gaya masa yau shekaran mu ɗaya da kai a Lagos muna tare da kai.
Wallahi wannan abun bai zo mu ba.
To abin da za a yi.
Ka san yadda malam yake jin maganarka. Zai wahala a je gabansa a ce kai magana yake da. Ina Lagos.
To To abin da za ka yi, ɗauko wannan tsohuwar motar taka za ka yi, ka ɗebo kayan ka
kana ta guda wallahi. Wasu tsohuwar mota. Tuni na bugar da ita, na samu wani soje. Ana cikin wannan ruruma ya ce zai sai da motar sai zai canza aiki. Na siye ta. Wallahi yanzu Corolla nake hawa.
To same na Kaduna.
Allah.
Allah, same na Kaduna. Ni na shirya komai da komai, kawai sai dai mu hawa hanya.
Sai tafiya.
Wallahi.
Allah. Ai daɗi na da kai, ko ka tafi in gada sai ka taimake ni. Ko kun saba da yayan atakwalle ne. Ka san ita wannan. Ni ba wannan kibar da ba na rami yanzu duk na rami na rasa ma me yake min daɗi. Wallahi in ta fara masifa, wallahi toshe kunne nake da.
Na bi babban ƙwaro, na san komai fa.
Na babban ƙwaro.
Na bi
babban da makaman.
Kai ni ne da Allah.
Baya nan.
A. To wace ce ke?
Babuwa ce, kuma ya ce kan na buɗe wa kowa.
Ke da Allah buɗe Allah. Abokinsa ne Muniru. Ai abin buros na buros ne, bai gaya miki ba ne?
Ka je ma jima ka dawo.
Ki buɗe mana. Shikenan, bari in kira shi a waya. Hello baba, kana ina ne?
Ya kai baba. Kai share da Allah, kanwan mahaifiyata ce fa.
To shikenan, to shikenan. Amma fa ka sani fa zan fa dawo fa, saboda abin buros fa na buros ne fa.
Eh ka daɗin, amma dai gaskiya kar ka shiga gidan, ka bari in na daka zo, saboda kaga ka akwai girmama a tsakanin, inda dai ban taɓa zuwa gidanku nema ne muku haka ba. Okay, to shikenan.
Kaɗaɗaf kaɗaɗaf kaɗaɗaf, kiɗan uban ƙwarai babba ne Buhari sai baba. Talakawa ba za su kauce ba. Baba ba zai bari a ɓata ba. Ba kuɗi ya zo ya tara ba. Ba zai kyala masu sata ba. Dan shi bai kama da wancan ba. Talakawa suna ta sai baba. Ga tazara idan ka duba ta. Baba Buhari ya yi saitinta. A wuta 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 burtai. Da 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 ke. Na Maroko. Wallahi kan a to ina ji network ne.
Ga na a hanya ka gani nan wallahi. Ai tuni na tsaga Kaduna biyu. A na fita daga Kano tuni, a ba gana a hanya. Wallahi ka gani a hanya. Allah da gaske nake. Tuni wa wai ta yi rabu da ita. Can na baro can tana bacci tare da ɗanta. To ba iskanci ba ne. Yanzu ba sai dai ta ga abin nan ni fa ba so nake ma na zo Kaduna mu tsaya ba. Na Morocco so nake ina zuwa Kaduna mu hari irin kamar mu tafi Lagos. Muka tafi Lagos kaga babu wanda isan mu a can. Za mu yi tukkaran mu babu babbaka. Wannan yarinya akwai abin da take nufi da ni. Sharri take nema na da shi, to gwara kawai in zama bana kusa da inda za ta iya biyo ni. Duk iskancin ta ba zai wuce nan arewa ba. Kasan tana zuwa Lagos ta yi mata yare. Wannan shi buruku sai ka ji ta nemi motar dawowa ta dawo yar iska. Eh, a insha Allah ga na hanya insha Allah. To sai ka madalla ai mana addu'a.
Amma ranar tafiya tare, ai babu riga. Kowa na shi yake sawa domin kowa ta ya zai. Baba buga mana fatarka, su kawo makaɗa gurmi, ko ba da tambari na biɗe ku yanzu abin da kuke cewa. Alifa ko ka fasa ne, zuwa sai na je, ni baban gida mai gurmi.
Wannan wata irin masifa ce.
Baba daren jiya an wani kakaki. Ai baba daren jiya an wani kakaki. Wasu sun kai labari, wasu kawo ba su kai labari ba. Halifan Kano ina gaishe ka, alhaji ɗan Dattijo.
Na Marago. To ina cikin masifa, ina cikin bala'i, ina cikin tashin hankali da jalala. Wani irin road safety yaro da nake gaya ma na bar shi tare da ita a kwance. Ka gan shi ashe ta bar shi a cikin mota ta, ka gan shi na a hannuna yanzu. To wa ya san me zan yi ni yanzu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kamar mu ɗaya da kai.
Wa mahasada ta Allah ba ta ku ba, ƙaryar ku munafukai.
I